Bayyanan ayoyi sun babbayyana martaba da darajar manzon Allah. Maɗaukakan kalamai da manya-manyan maganganun bayan Allah sun fito da alfarmomin manzon Allah. Matsiyatan mutane yanzu suna afkawa cikin janibin manzon Allah. To salihai su kiyaye kansu, su shafa kansu ruwa. Kuma yanzu loma zamani ne na kowa ya fitar da inda yake nuna. In ba haka ba sai mu sa maka munafici. In an ganka, a ganka da mutanen Allah ko a ganka da masoya manzon Allah. In kuma aka ganka can, to ta can ta can. Yawwa, kowa ya san abin da ya faru a ƙasar nan ko kuma abin da yake ta faruwa. Mutane ana ba su albarkacin manzon Allah, ana ba su numfashi saboda annabi, an ba su lafiya saboda annabi, suna karanta ilimin da manzon Allah ne zo da shi. Mutum ya ja maka wani ƙur'ani wai ya ce ƙur'anin nan fa ba wanda ya ji Allah ya faɗa, manzon Allah ne ya zauna ya ce kaza Allah ya ce, kaza Allah yake nufi, kaza akan Allah take, kaza a kaina take, kaza akan bayi suke, kaza akan halitta suke. Manzon Allah shi ne ya faɗi duk abin da aka ji na ƙur'anin, ko menene an ji daga bakin manzon Allah. Kuma duk abin da aka ji na hadisi an ji daga bakin annabi ne. Manzon Allah ne ya ware kaza ya ce wannan ƙur'ani ne, wannan hadisi ne, kuma duka maganganun nashi ne. So to don haka in mutane daƙiƙai ne su ko dabbobi ne su, ko kuma ko dabbobi ba su yi wa annabi aran gama. So don haka mutane.